Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin a dangane da yadda za ka ji wasu al'amura da batutuwa da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Nijar ɗin, wasu abubuwa suke ta faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mai sauraro za ka ji wani saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Nijar ɗin a dangane da yadda lamarin kundin mulkin tsarin ƙasar Nijar ɗin yake tafiya, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa Abdurrahman Tchiani yake gudanar da shi. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a kwanan nan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi maganganu a dangane da 'yan tada ƙayar baya su Idris Madaki, wanda ya nemi a kan su ajiye makamansu su zo a yi sulhu, kamar yadda a yanzu haka wasu daga ciki sun bayyana cewa ba za su zo a yi sulhu ba, wasu kuma sun bayyana cewa sulhu ɗaya ne shine ya ajiye kujerarsa a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. A yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a dangane da lamarin yadda abubuwan ƙasar Nijar ɗin suke tafiya. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari kanun labaran a dangane da yadda za ka ji wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka idan ya kasance ko kai ba ɗan ƙasar Nijar ɗin ba ne, ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda lamarin ya kasance, inda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da yadda Abdurrahman Tchiani yake gudanar da kundin mulkin tsarinsa a cikin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa ya fito yi magana a dangane da 'yan tada ƙayar baya, ma'ana su Idris Madaki, wanda ya nemi su ajiye makamansu domin zaman lafiyar ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda sun turo mai da zazzafan martani akan cewa su suna so a yi sulhu amma sai dai wata ƙasar ta shiga tsakaninsu, wanda a yanzu haka wasu da yawa daga cikin mutane sun fito suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan furucin da Idris Madaki ya wa shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji tun daga farko har ƙarshe a dangane da lamarin.
Nijar, wani kwamitin ƙungiyoyin fararen hula ne ke ƙoƙarin shiga tsakani a rikicin da aka yi fama da shi na ta'addanci a yammacin ƙasar don ganin al'umma sun ɗauki makamai da suka ɗauki matakai sun dawo makamai sun dawo gida cikin jama'a, inda suke ganin wannan kokawa da ake yi ba ta bindigogi ba ce kaɗai. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da yau da kimanin shekaru 2 ne dai waɗannan 'yan ƙasar Nijar masu fafutukar neman ganin an samu zaman lafiya a jihar Tilaberi suka tsara kansu a wata kwamitin zaman lafiya a yankin jihar Tilaberi, wanda sannan a hankali har suka kai ga samun tattaunawa da matasan da suka ɗauki makamai suke kashe 'yan uwansu fararen hula ko sojoji bisa dalilan da su kaɗai suka san su, inda suke jan hankalinsu don ganin sun aminta da ajiye mai.
Kuma a cewar Abubakar Jallo, jagoran wannan kwamiti, suna yin wannan aiki ne don kawo tasu gudunmawa ga ci gaban ƙasar ta Nijar.
Muna da wani kwamite wanda ake comité de paix da muka sa don saboda kwanciyar hankali ya dawo kasan mu Nijar. To kwamite wannan ne tun lokacin da aka yi tashi hankali na muka shiga cikin gwagwarmaya don mu samu ƴan uwan mu wannan mu maida su. Paske aikin da muka fara shi ma su da kansu fadan shugaban kasa ba su san da shi. Sai da baya suka san da mu mun shiga cikin aiki. Tun da ka san komai cikin sirri ake yin shi. Ɗan Nijar duka mu zan uwa guda uba guda mu yi kasan mu aiki. Duk wani jita-jita, wani tashin hankali, wani bambanci kabila, wannan bai taso.
Ganin cewa sannan a hankali waɗannan ƙungiyoyi sun soma taka rawar a zo a gani ta hanyar karkato da hankulan wasu masu ɗauke da makamman domin su yarda a san matsalolinsu don a samu magance su da zumar samun cikakken lafiya tsakanin 'yan ƙasa. Gwamnati da kanta ta bakin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jinjina wa 'yan wannan kwamiti.
Des Nigériens de très bonne volonté, des patriotes sincères ont été appelés eux-mêmes à apporter leur soutien à l'élan patriotique et à la direction que prend notre pays pour ramener la paix, engagés pour la paix, engagés sur l'objectif dans lequel nous sommes engagés, connaissance notre gratitude.
Ya ce, wasu 'yan Nijar masu kyakkyawan tunani na nuna kishin ƙasa sun kudura aniyar kawo tasu gudunmuwa a ƙoƙarin da ƙasa ke yi na haɗa kan 'yan ƙasa da samar da zaman lafiya. Yau mun gana da su domin jinjina musu kan wannan jan ƙoƙari da suke yi. Kuma muna kira ga sauran 'yan ƙasa a duk inda suke su ɗauki wannan aniya don ganin sun yi abin da zai haɗa kan 'yan ƙasa da samun zaman lafiya tsakanin al'umma.
Nous en appelons à tous les autres qui, de manière spontanée, prennent l'initiative de faire en sorte que les Nigériens soient les mêmes qui sont connus dans le monde entier comme des gens paisibles, que même ceux qui ont pris les armes les déposent et rentrent nous construisions tous ensemble notre pays.
Kuma har ma waɗanda suka ɗauki makamai su ajiye su dawo gida mu gina ƙasar mu tare. A fuskar ƙungiyar farar hula mai fafutukar haɗin bakin Alhaji Hussaini, kira suka yi da a ɗauki matakan da suka dace don ganin 'yan ƙasa hankalinsu sun dawo tare da juna don kaucewa tashe-tashen hankulan da ake gani, wanda ciki har da 'yan ƙasar ta Nijar da suka ɗauki makamai.
Wanga ɗan uwan na ƙungiyoyin da suke nan ga waga gwagwarmaya na gani an samu zaman lahiya, muna fata Allah ya sa su yi continue a haka, kuma Allah ya kama musu wannan taya, tunda duk ta mu guda mu ma ita ce muke yi. Sai mu ce kuma 'yan Nijar duka wanda sai yana iya nashi ka gudunmuwa a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali, in yayi magana za a saurare shi, sai yayi ƙoƙari yayi, ba ma sai gwamnati ta sha, tunda da gwamnati da mu duka Nijar ce muke ma. Wanda suka ɗauki makamai kuma muna kira gare su su sa ƙasan nan gaba, su maido makamai su saboda son Nijar, son ƙasa.
Sai dai da yake magana, Malam Abubakar Jallo ya ce wannan aiki da suke yi za su ci gaba da yi har sai sun ga 'yan ƙasar ta Nijar masu ɗauke da makamai sun saduda sun ajiye makamman sun dawo gida.
Burin mu kwanciyar hankali ya dawo kasan mu Nijar. Kenan mu saya mu yi ma kasan mu aiki, mu gwada mu mutane ko muna iya mu sasanta tsakanin mu dan kasan mu ya tai gaba.
Daga cikin ƙoƙari na zahiri da wannan kwamiti na zaman lafiya ya yi, har da janyo hankulan masu ɗauke da makaman na yankin jihar Tilaberi, inda har suka kai ga sakin wasu sojoji guda shidda da suka tsare su suka yi garkuwa da su yau sama da watanni 3, wanda ake ganin tun da aka so mu haka kilan a nan gaba kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu.
In wata larura ta samu mutane sai ka ji cikin talabijin ko radio ana cewa a'a, gwamnan jiha da minister sun zo sun agaji mutane, gabansu aka yi komi, alhali firit ƙarya. Ya kamata a ce kowa maido hankalin shi cikin jikin shi, musamman ma mu talakawa. Ya kamata mu lura mu gane wai mutanen ga da suke nan suna sa ƙiyayya tsakaninmu da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka. Ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Juma'a ce, Vendredi 16 ga wata na 8 Août miladiya 2024. To kun ji dai abin da marasa dalili yake faɗa. Marasa dalili namu, me yasa ake maimaita irin wannan kuskure? Shi ne yasa mun ka ce maka labaru.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da yadda abubuwan suke tafiya a kan yanayin mulkin tsarin mulkin ƙasar Nijar. Wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, kai ma na san cewa ka ji kanun labaran kuma ka ji wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wanda na san cewa kai ma za ka iya tofa albarkacin bakinka a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a dangane da yadda ka saurari rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ka san cewa wasu da yawa suna magana a kan yadda kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar ɗin yake tafiya tun bayan juyin mulki. Haka zalika wasu da yawa suna bayyana cewa ƙara shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya yi ritaya a ajiye kujerarsa A dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, ko don yadda wasu da yawa suke ta ƙorafi a kai. Kamar yadda idan ba za ka manta ba, ƙungiyar ECOWAS ta so ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin sakamakon juyin mulki, duba da irin yadda Abdurrahman Tchiani ya ƙi yadda ya ba da hular tasa, ma'ana ya ajiye kujerarsa ya ba wa Bazoum ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa game da yadda muka kawo muku rahotannin daga ƙasar Jamhuriyar Nijar? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.